Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cuta ba.
Za ka zauna?
In ba shi zai yi ba.
Wa alaikum salam.
Jibrin, ayaban nan za ka ɗan.
Allah ya baka lafiya.
Sannu kuwa.
Yau, yallaɓai, sannu.
Ya jikin?
Wallahi da sauƙi.
Ya sauƙi.
Sannu kowa.
Karima, sannu.
Ya jikin?
Wallahi da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa.
Sannu na kowa. Ya jikin naka?
A'a, waɗa yaji.
Allah ya ƙara sauƙi.
Allah ya sauƙi.
Sannu kowa.
Sannu.
Da nake daɗe, sannu zuwa.
Yawa sannu. Yawa sannu.
Sannu na kowa.
Ɗan ki daɗe an ta nemo.
Allah ya sa ka fara ne.
To yanzu kamar da yadda kowa sani, tun muna ƙaramin ma'aikata muna da gidauniya wacce take tallafa mu junanmu i junanmu in wata harka ta karuwa ta samu mutum, kamar haihuwa ko biki ko suna. Idan kuma wata matsala ko lalura ta samu ɗayanmu wanda za mu iya taimaka masa, muna yin wannan tun muna ƙaramin ma'aikata. To yanzu na kowa Ga abin da ma'aikata suka haɗa, manya da yaranmu gaba ɗaya, aka ce in an zo a baka saboda jinyar da kai.
Na gode.
Allah ya sauke.
Amin dan amin.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Ƙanina ne ma, wani yaro ɗan ƙararrami. Shi ne yake jinya ta, ya fita waje, ba ku gan shi ba.
Ai na ga jikin naka ma da sauƙi.
Da sauƙi. Amma inda za ku sake dawowa.
To ai sai mu masa addu'a ko? Mi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna tawassuli da sunayenka. Allah, muna tawassuli da sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da gidajen mu da sana'o'in mu da abubuwan hawan mu a ko ina ne a cikin faɗin wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Na kowa, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, ranka daɗe, na gode.
Yawa, Allah ya ƙara lafiya.
Ban sani ba ko za su sallame ni gaba.
To ina jin sai mu tafi ko?
To shikenan.
Jibrin.
Na?
Ina son ganin magana da kai.
Yallaɓai, mu sai mun taho kenan.
A, ba matsala. Sai kun to mu je.
Kuɗin nan ba wanda zan ba su. Na gode sosai wallahi, na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina kika tsaya baki zo da wuri ba? Gashi har an yi naɗi ba kenan.
Wallahi ban samu abin hawa ba ne da wuri.
Zauna.
Ai da ka mai da su aljihu kanka da yafi. Ina jin ka.
Jibrin. Allah ya isa tsakanina da kai. Kai ne ummul aba'isin jefa ni wannan bala'i da nake ciki. Kuma bari ka ji na gaya maka. Daga yau na bar tafiyar nan taku ta maciya amana. Na koma tafiyar Umar Hashim. Tafiyar farin ciki, tafiyar musulunci, tafiyar jin daɗi, tafiyar adalci.
Na kowa. Haka ka ce?
Eh, haka na ce.
Ina so in tambaye ka. Wane ne ya kawo ka babban ma'aikata?
Ka daina min tsawa, Allah ne ya kawo ni ma'aikata.
Na sani. Amma waye sila? Na ce waye sila zuwa ka babban ma'aikata?
Sila daga Allah kai ne.
Good. Amma kuma kake gaya min irin waɗannan maganganun?
Gaskiya na gaya maka.
An naɗa Hajara a matsayin sabuwar akawunta na wannan ma'aikata. Ga Karima a matsayin shugaban ma'aikata, sannan ga Umar Hashim akan kujerar Hajiya Nafisa. Me tunaninki akan wannan?
Na kowa, kace ka ba tafiyar mu ko? Ina so ka sa wannan a cikin kwakwalwarka. Akwai maƙudan kuɗi da za su zo wannan tsarin namu. Kuma daga ni sai makarrabai na za mu raba. Babu kai a ciki. Sannan kuma ka sa wannan a cikin zuciyarka, ka san halina. Sai na ƙulla maka sharrin da dole kana ji kana gani sai ka fita daga babban ma'aikata kana kuka, kuma sai ka koma cikin baƙin talaucin da ka fito daga ciki tun da haka ka ci.
Lallai kuwa aiki ya same mu.
Daga ranar da buƙatar Hajiya Sara ta cika, Jefar da mu zati. Don haka ni ma ba na aron wayarki.
Me za ka yi da ita?
Baki da gaskiya ne?
Da alama kai ma baka da ita ne.
PA kenan.
Firdausi, Ummi, Samira, Saudat, muje. Za ka ga abin da zai faru da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Umar Hashim gidan gaskiya, ga Jibirin gidan ƙarya. Wayo Allah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Shi dai Umar Hashim akwai gaskiya a gurinsa, to amma ba kuɗi za a samu ba. Shi kuma Jibirin akwai rashin gaskiya amma akwai kuɗi.
Wa ya dace wa ya samu.
Wayyo Allah na. Wannan shine an raba guda hankali. An mun mahauta biyu, to wai jini zan bi ko kuma tsoka?
Tilasirin ya yi sosuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyar mu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ema Transfer Voyager ta kowa, Ema ba ku da tamkanan Nijar. Ema Transfer Voyager kuke zamani.
A cikin harkar balaguro
Ta mai kyawo da ƙamshi. Mai AC kina da sanyi. Ga sharjar cikin takai cashi. Motar ba kamar ta gundaɗi. Direbobin ku ga suna nutsarci ba damuwa. Ai an ba su horo ba su kasada da rayuwa. Lallaba mota a sannu sai Ema Transfer. A je lafiya a dawo da yardar Rabbana.
Ema Transport Voyageur kuke zamani a cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ku ne lamba ɗaya fage na fita.
Wannan sai Ema.
Cotonou fara ku jama'a.
Sun ce sai Ema.
Malanville, Lome, Jamma.
An yaba ma Ema.
Accra, Abuja, Lagos sun ce sai Ema. Nijar ma kuna da fasinja gari gari. Tun daga nan Niyamai har a garin Maradi. Tun daga nan Niyamai mu dosa mai Zandar. Ema a wajen tafiya ta fi tsara.
Ema Transport Voyageur kuke zamani a cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
A cikin harkar balaguro Nijar kun fi kowa.
Ema Transfer Voyager, kwanciyar hankali da nishaɗi a fannin balaguro.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Mai taimakawa bayin Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanin ba, to kawai bai hita ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kire ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah in dai na iska ne zan gaya ma da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka in dai ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi binciken ka baka da wani matsala ba ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunan ka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne in sihiri ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum.
Islamic medicine.
Maganinmu da yardar wanda ya
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna ƙara gode maka bisa irin nasarorin da muke samu wajen warkar da cututtukan al'umma. Alhamdulillahi, al'ummar jihar Yobe masu albarka, ni Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Musulunci na Alhikima, zan zo cikin garin Damaturu da izinin Allah ranar 27 ga watan 7, insha Allahu Rabbi, zuwa ranar 7 ga watan 8 zan gudanar da aiki a cikin garin Damaturu da izinin Ubangiji. Bayan mun gama aiki a cikin garin Damaturu, Insha Allahu za mu tafi jihar Borno cikin garin Maiduguri. Zan fara aiki ni da kaina a wannan gari mai albarka ranar 10 ga watan 8 zuwa ranar 17 ga watan 8 a nan Gomari Airport kan hanyar Damaturu, insha Allahu Rabbi, da izinin Allah. Allahu daga nan kuma zan dawo cikin jihar Yobe cikin garin Potiskum, inda za mu fara aiki ranar 20 ga watan 8 har zuwa 27 ga watan 8 a cikin garin Potiskum, a nan layin police station, layin Jujun Osi, a nan cikin garin Potiskum da izinin Allah. Bayan mun gama da Potiskum da izinin Ubangiji, za mu tafi cikin garin Gashuwa na jihar Yobe ranar 30 ga watan 8. Za mu fara aiki da izinin Allah har zuwa ranar 7 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, insha Allahu Rabbi, kamar yadda muka faɗa wa al'umma.
Za a neme ka domin a nemi jari mai ƙarfi a sa a hannunka wanda za ka zo ka bunƙasa wannan tafiya taka domin matasanmu su samu abin yi ba tare sun dogaro da gwamnati ba. Wannan Saka da ka zo da shi, insha Allah za ka ga sakayyar da za mu maka.
Saka da alkhairi.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, barkanmu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maradi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni harka aljanu gadonta ne a wajen babana, ni ba da shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Eh, kun san aljanu su kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan lamuransa, za a gani yawanci bai bar mutum ya ci gaba. Sannan akwai aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗiya mata armi. Wani kuma zai bata ta arma, amma za a gani yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai hana mace haifuwa ne kwata-kwata. Sannan ni yanda aiki na sha bambam, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki, ko ta waya ko a fili, zan sa ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. To kamun ka saki za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne lamarin yake. Idan ana son ƙarin bayani, za a iya kiran lambobinmu kamar haka.
Alhayat Isa Amar Company Enterprises, kyale-kyale kayan ado ne.
Salamu alaikum.
Ya Rasulallahi.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Enterprises.
Hasken rana, hasken wata ba za su kai hasken ka ba, ya annabin Allah.
Wannan haka yake, Karima, amma me ya dalilin daga shigowa shago nan kin shiga cikin jazaba?
Yacce na ga gwalagwale na kece raini da kuma burgewa. Kuma abin alfaharin ma wai a cikin ƙasar mu.
Ai ya kamata a ce dukkanin ɗan Najeriya da yake kishin ƙasar sai ya alfahari da wannan shago, saboda shago ne da ya yanke mana tafiye-tafiye gurin zuwa saro gwalagwalan mu.
Wannan haka yake, faɗi ka ƙara faɗa. Nesa ce ta zo mana kusa.
Gaskiya ka.
Da a ce mu kashe 'yan kuɗaɗenmu sai mun hau jirgi don siyan gwalagwalai. Sai gashi a cikin garinmu a sauwaƙe. Kuma irin kalolin da ke so, designers designers, sai wanda ranke yake so.
Muna da Zufin, muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Dubai Gold ₦33,000 by gram.
Sannan muna da Romania, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
English Gold ₦30,000 by gram.
Wannan shine Artist Gold, shi ma muna ba da shi a farashi mai sauƙi.
Silver waton azurfa ₦1,200 by gram. Zircon ke ₦35,000 cikin sauƙin farashi.
Sannan kada ku manta, samari iri na 'yan gayu, 'yan kwalliya, kada ku manta akwai agoguna masu kyau, akwai na gold, akwai na fashion wanda duk ake buƙata.
Muna canjin gold to gold, wato gold ya koma gold. Ku kawo tsoho mu canja muku ya koma sabo.
Sannan muna bada gold a ba mu dollar, muna ba da gold a ba mu sefa, muna ba da gold a ba mu euro, sannan muna ba da gold a ba mu pound sterling.
Ana samun wayannan kayayyakin a Kure Ultra Modern Market.
Ke cikin garin Minna.
Niger State.
Bahago Line, shago mai lamba 10. Alhaji Hayatu Isa Amar Enterprises. Za ku yi tuntuɓar mu akan lamba mai haka: 080337028 45.
Sai kun zo, kar ku sake a barku a baya.
Mun gode.
Alhayat Isa Amar Enterprises, kasuwar gwalagwalai masu kyau da kawa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'ummar musulmi
fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Saudat, wannan yana daga cikin abubuwan da kullum Umar Hashim yake zaburar da mu a ma'aikatan nan. Duk abin da mutum zai yi, ya yi ƙoƙari ya ga ya aikata abin da Allah da manzansa suka yi umarni da shi, kuma ya guji abin da Allah da manzansa suka yi hani a kansa.
Allah mai girma, haka duniya take, muna tashar holiyarmu, wancan ya zalunci wancan, wancan ya cuci wancan. Yawanci masu mulki ba sa tsoron Allah. Ha'inci da san abin duniyarsu yasa suka ɗauki hankalin mutane. Duk waɗannan abubuwan da suke lokaci ɗaya sai ka ji an ce wani ya rasu, to ina amfanin haka?
Wani ba zai kuka.
Ki duba ki gani, rana ɗaya kwatsam muka tsinci mutuwar Malam Nura Mustapha Waye.
Mutumin kirki, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mai ƙoƙarin nuna wa jama'a su ji tsoron Allah kuma su yi riƙo da gaskiya da riƙon amana ba. Sai dai kawai fatan mu yi addu'a Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya rabbi.
Hakika Nura Mustapha Waye ya taka rawar gani wajen yi wa addinin Musulunci hidima har izuwa lokacin da ya koma ga Ubangijinsa.
Hakika babban rashin da mu musulmai muka yi kenan. Amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce mako masa, albarkacin annabi da alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya fi mu sansa kuma ya ɗauki kayansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Albarkacin annabi da alƙur'ani.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi.
Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda Nura Mustapha Waye ya cika, yadda yake nuna kyawawan ɗabi'u da nuni na aso manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zallar tsagwaron zunzurutun nuna soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga al'umma. To iyaka wannan kawai, idan ka samu wannan wallahi ka dace. Ubangiji Allah ya sa yadda Nura Mustapha Waye ya wannan cikawar, mu ma mu samu irin tasa cikawar, domin shi yayi ƙarshe mai kyau.
Amin sun mu amin. Babu shakka duk wanda ya amsa kira kamar yadda Nura Mustapha ya amsa kiran Ubangiji, Haƙiƙa rayuwar shi ta yi kyau, kuma akwai kyakkyawan fatan insha Allahu zai dace.
Haba malam, ai shaidar duniya ita ce ta kiyama. Baka ji yadda al'umma suke ta fatan alkhairi a kansa ba? Baka ji yadda al'umma suke kuka akan rashinsa ba? Ko don saboda soyayyar da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma insha Allahu rabbi, Nura Mustapha Waye sai ya sadu da masoyinsa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin annabi da kansa yake cewa almar'u ma aman ahabba, duk abin da kake so to yana tare da kai. Insha Allahu Nura Mustapha Waye sai ya sadu da masoyinsa.
Allah ya sada shi da masoyin shi.
Amin Haruna.
Allah albarkaci bayansa bijahil huda.
Allah ya sa wanda suka yi rayuwa da shi na nesa da na kusa, Allah ya sa su yi ƙoƙarin koyi da halayensa.
Amin da Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Nazir, abubuwan da suke faruwa, sabon sauyi da ya canja ma'aikatan nan, ba na jin daɗinsa.
Gaskiya ne, na fahimci lalle ba ka jin daɗi. Amma kalle nan, ciki wanne ne bai ma daɗi ba a ma'aikatan nan?
Karima mana. Kar ka tona cikin raina yanda abin da yake min ciwo.
Kai, ni fa ta ciki na ciki. Zan iya ce maka na fi ka jin haushin Karima a yanzu.
Malam Nazir, naka ka sani, amma Karima?
Kai ka gani yanzu dai duk ba wannan ba. Ya kamata mu san hanyar da za mu kawai mu kawar da ita. Ko ya ka gani?
Yawwa, kamar ka san abin da yake cikin raina kenan. Amma yanzu ta ina za mu fara ɓullowa al'amuran?
Na ji daɗin wannan tambaya ɗaya daga cikin ku mun. Akwai labarin da zan sanar da ku wanda wasu sun san shi, wasu kuma ba san shi ba, wasu kuma zai zama matashiya a gare su. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bawa ya zo ya same shi, ya ce masa, ya Rasulullahi, ina matuƙar ƙaunarka, amma ni mazaunin ƙauye ne, saboda ina zaune ne a cikin iyalina da abokanaina, amma bana jin nutsuwa har sai na zo na ganka ya Rasulullahi. Har sai na zo na ganka sai in ji kwanciyar hankali da nutsuwa sun zo gare ni. Bawan Allah nan ya ce, ya Rasulullahi, ko na zo na ganka sai na tuna da mutuwa, saboda ni zan mutu, kuma idan ni na mutu zan daina ganin ka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko kuma kai ta yiwu ka tafi ka banni ya Rasulullahi, ko kuma idan duk mun mutu gaba ɗaya ni da kai ya Rasulullahi, idan mun je lahira ka fi ƙarfi na ya Rasulullahi, babu yadda za a yi in ganka. Ba zan iya zuwa kusa da kai ba, ta yaya zan ganka ya Rasulullahi? A nan duniya ne kaɗai nake da damar in ganka, in cika idona da kai saboda ƙaunar da nake maka ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zuciyata a gare ka ya Rasulullahi ba ta cika sai na ganka, amma daga an mutu zan daina ganin ka ya Rasulullahi. Ina jin takaicin mutuwa ba dan ita kanta mutuwar ba, sai dan za ta ɗauke ni in daina ganin ka ya Rasulullahi. Sai Allah ya saukar wa da manzon Allah wata aya a cikin suratul Nisa'i ya yi ma wannan mutumin albishir da ita.
Malam Audu kenan. Hanyoyin ganin bayan mutumin da ya ma bake-bake akan hanyarka suna da yawa, don haka akwai mafi sauƙi da za mu bi mu kau da Karima cikin ruwan sanyi.
Wanda na kai.
A cikin ayar yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sadaqallahu alazim. Allah ya saukar da wannan aya saboda irin waɗannan mutanen masu ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace duk wanda ya bi Allah kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya yi musu biyayya ya ƙaunace su, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima kuma ya cika ni'imarsu a gare su. Kuma yana tare da annabawa, yana tare da siddiƙai, yana tare da shahidai, tare da bayin Allah na gari. Allah ya ce madalla da abokanan zama irin waɗannan.
A ce irin waɗannan su ne abokanan zama a gare ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ƙaunarka gare ni ta sa ka zama abokin zamana a cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
To kamar yadda muka ji daga wannan aya, Nura Mustapha Waye masoyin manzon Allah ne na hakika.
Sallallahu alaihi wasallam.
To muna kyautata masa zaton cewa yana can tare da mafificin masoyinsa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma insha Allahu zai zama abokin zamansa a gidan aljanna saboda ƙaunar da yake wa Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne na wasa ba. Muna roƙa masa Allah, Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya duba abubuwan da ya bari, Allah ya yafe masa kurakuransa.
Wa ya dace wa ya samu.
Duk wanda ya zama masoyin manzon Allah na hakika, muna sa masa ran wannan ayar za ta yi aiki a kansa. Muna fata wannan bawan Allah, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata bayansa. Saboda haka mu yi wa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kowa zai iya tafiya ya je bakin aikinsa.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Allah kai ne alƙaharu, ka fi ƙarfin dukkan wani mai kaki. Ka taimake mu kada ka gaje da mu. Ka kawo mana ɗauki saboda girman zatinka, domin wanda ya fi kowa gaskiya da amana, ya fi kowa daraja da ɗaukaka, shine Sayyidi bin Abdullahi bin Hashim.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Gaskiya a iya sanin da ne a mutanen wannan zamanin, ni ban ga wani mutum mai aƙidar san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a fili da baɗili kamar Nura Mustapha Waye, bawan Allah, mutumin kirki, mutum mai son mutane, mai darasta mutane.
Tabbas Nura Mustapha Waye masoyin manzon Allah ne, kuma mutum ne mai son ya ga ya koyar da al'umma sun kankame akan soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki ranka ya daɗe.
Barka dai. Bismillah, zauna mana. Amma me yake faruwa ne? Ban saba ganin fuskarki a irin wannan yanayin ba.
Ranka ya daɗe, murabus zan yi daga matsayina da na samu a wannan ma'aikatar. Dan ba zan iya jure yanayi da ƙananan maganganu da ake yi a kaina a cikin wannan ma'aikatar ba. Amma da Allah ka yi haƙuri da jin wannan al'amari da na zo maka da shi. Na gode.
Na ji dalilin ki, Karima.
Kuma na gani. Amma abin da nake so da ke shine ba za ki bar matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa ke za ki riƙe shi ba. Abin da ya sa na ce miki haka, duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum wani matsayi, sai ya ci karo da irin wa'innan ƙalubale da kyara da tsangwama da ire-iren waɗannan abubuwan da kika lissafa. Musamman akan mutumin kirki wanda yake ƙoƙarin tsayawa akan ganin an yi daidai, babu cuta, babu cutarwa.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta
Bari in tuna miki lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a irin ƙoƙari da yake yi da hidima da yake ma addinin musulunci, babu irin kyara da tsangwama da bai gani ba. Sannan ga gaba, ga tsana, ga cin mutunci, kuma duk ya jure.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ƙarshe kuma ya zama madubin duba ga kowa. Nagartar ɗabi'unsa da kyawawan halayensa ya sa dukkan maƙiyansa suka koma masoyansa. Sannan waɗansu waɗanda ba su ba abin da ya zo da shi ba suka rinka girmama shi da kyakkyawar mu'amala a tsakaninsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ki yi haƙuri, ki ci gaba da gudanar da aikinki yadda yake yi akan gaskiya da amana da kuma ƙoƙarin ganin kin zo aiki akan lokaci. Kar ki ɓata ma kowa, sannan ke idan an ɓata miki ki ci gaba da yi ma mutane afuwa kamar yadda manzon Allah yake yi a lokacinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Haka ne ranka ya daɗe. Na zo da fushina. Gashi ka sauke ni. To abu na biyu da na zo da shi shine ya magana auren mu ina ta kwana?
To alhamdulillah dai tunda kin fahimce ni. Amma magana aure kamar yadda na gaya miki a wancan lokacin tana nan, amma har yanzu akwai ɗan lokacin da ke so ki bani. Saboda kin san shi magana aure yana buƙatar natsuwa da nazari da abubuwa da dama a cikinsa.
Nazari? Har akwai wani nazari wanda baka yi shi ba a kaina? Habadi da Allah. Idan har ba zai yiwu ba ne, kawai ka gaya min ba zai yiwu ba. Tuntuni na riga na sani cewa akwai wacce take cikin zuciyarka. Kawai shiru ne na zuba maka ido, tunda dai ka nuna ni kaɗin kake son ka aura. Nana ko?
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da kankancewar gaba. Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko kaikayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu buƙata wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a Baganaram daidai junction ɗin gidan yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta waɗannan lambobi ko ku ɗauki lambar mu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga cibiyar Alfa'ida wacce take birnin Maiduguri, sai kun zo.
Turaren Izzar So Body Splash
yana da daɗin ƙanshi.
Ku nemi naku a kasuwa?
Domin nima da shi nake amfani.
Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku.
Ina ma'abota ƙamshi, samari da 'yan mata, kai har ma da amare, ku zo ga naku turaren Izzar So. Turare ne mai daɗin ƙamshi da armashi. Idan kuka sa turaren Izzar So har ku wanke kayanku, yana nan yana ƙamshi. Turare ne mai daɗin ƙamshi da gamsarwa. Za ku iya samun turaren Izzar So a cikin kasuwanni daban-daban a cikin faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, har da kasuwar Wambai, da sauran kasuwannin da ke cikin birni da kewaye. Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08085835456, ko kuma 08134444818. Sai kun zo.
A yau muna gabatar muku da wata channel mai suna Techie Abdallah. Wannan channel mai suna Techie Abdallah channel ce wacce za ta baku mamaki kuma ta burge ku, domin kuwa a cikin wannan channel mai suna Techie Abdallah ne kaɗai ake koyar da abubuwan ban mamaki na ilimi da cigaban zamani kamar haka: samun kuɗi a intanet, ma'ana koyar da hanyoyin da zaka ke samun kuɗi a intanet ta hanyar amfani da wayarka, kwamfutarka da kuma iliminka. Cryptocurrency, ma'ana ilimin koyar da harkar samun kuɗi na cryptocurrency. Android technologies, ma'ana koyar da wasu ilimin waɗanda suka shafi wayar Android waɗanda suke ɓoyayyu, waɗanda ta yiwu kai baka san su ba, kamar irin su nemo wayarka da ta faɗi ko kuma aka sace domin dawo da ita zuwa mallakinka, da kuma yadda wayarka za ta bayyana wasu bayananka ko da a ce wata matsala ta same ka wadda silar hakan ka fita daga hayyacinka. Yadda zaka koyi sana'o'i da wayarka kake samun kuɗi ta cikinta. Yadda zaka koyi editing da wayarka, kama daga editing ɗin bidiyo ko kuma na hoto. Yadda zaka saka wayarka ta yi maka gadin gidanka ko shagonka, ta yadda ko da baka nan ba za a samu wata cakwakiya ba. Yadda zaka dawo da account ɗinka na Facebook, WhatsApp, Instagram da aka ƙwace, ma'ana idan ka haɗu da sharrin makwamusa wato hackers. Sannan ana koyar da harkar hacking ɗin kanta, ta yadda zaka samu damar kare dukan wani nau'in account da kake da, kama daga asusun kuɗi wato banki, da kuma asusu na kafofin sada zumunta wato Facebook, WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Sannan kuma bugu da ƙari, a wannan channel ta Techie Abdallah ana koyar da hanyoyin samun data masu araha ko kuma waɗanda zaka same su ma a kyauta, bugu da ƙari da kuma hanyoyin samun kyautar katin kira. Saboda haka, domin gwangwajewa da waɗannan singi singin garaɓasosi,
To kawai kada kai wata wata wajen sabarbadawa zuwa manhajar YouTube, sannan ka shiga akwatin nema ka san gamo tasha mai suna sai ka kafta musu subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa,
Techie Abdallah, ta yadda da zarar an ɗora sabon aiki a wannan tasha mai suna Techie Abdallah, ba tare da ɓata lokaci ba za ka samu sanarwa. Kada ku kuma ta sunan channel ɗin Techie Abdallah.
Techie Abdallah. Techie Abdallah.
Techie Abdallah. Techie Abdallah.
Techie Abdallah.
Techie Abdallah. To ai shikenan. Fece.
Everybody dance.
Wai nan gidan ba yara ne?
Me yake faruwa ne, lafiya?
Kuma baki taɓa yin aure a wani gidan kin haihu ba kafin ki aure Abba?
Wannan wace irin tambaya ce, lafiya? Me ya kawo haka kuma?
Kin sha yi min tambayoyi, amma ban taɓa baki wannan amsar ba. Ba na so na ji wannan amsar tambayar daga bakinta.
Wace matarka a cikin gidan nan?
Ga ta nan an shiga da ita a mota.
Nan da ka gani wannan kan digiri 6 ne na hauka.
Tabbas ranar wanka ba a ɓoyen cibi, kuma abin da hannun hagu ya shuka tabbas wata rana hannun hagu ne yake girbarsa. Rantsuwar kafara daban-daban ce, akwai rantsuwar da ake domin girbar abin da aka shuka.
Mu afka musu kawai.
Mu gudu, ga suna.
Rabin Jikina.
Waye ya buge injiniya da mota?
Ba ni da lokacin baka wannan amsar yanzu.
Idan ka yi sammako kana tafiya, wani a hanya ya kwana.
Babu wani tarko da ya isa ya kama Anas.
Wallahi Alhaji Umar, ka cuce ni, ka zalunce ni.
Dala da kar ki mai da ni ban san me nake ba.
Anisa!
Rabin Jikina. A nasu basirar da kuma fakira shine su juya masa da hankali a yayin da duka hankulan nasu suka bata. A basirarsu shine zai ɗauki kwangila ne na jifa, sai dai da ƙarshe jifan gafiyar bai da yake. Rabin Jikina.
Duk lokacin da ya sake zuwa gidana, to zan sa bindiga in harbe shi.
Wato ka gaji da zaman duniya ko?
Ba na tsoron mutuwa ko azaba duk tsananinta.
Da ido na na ganta, wallahi ina tabbatar maka da na ganta.
Kawai idan aurenta za ka yi ka aure ta, shine magana.
To wannan yarinyar zan iya mallaka mata duk wani abu da kika sani wanda na mallake shi.
Ta cuce ni, ta cuce rayuwata, ba zan yafe mata ba.
Yanzu 'yan sanda sun baza ko ina neman mu suke yi.
Ina Hajiya ta shiga? Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shirin mai suna Rabin Jikina. Mashirin shirin Umar Isa Butkot, mataimakin mai bada umarni Abba Ɗorayi, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ki yi ƙoƙari ki sanar da shi ko ma me kafin nan kafin wata 3.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ina kallon su.
Kai mahaukacin ina ne? Baka da hankali, so kake ka mutu?
Lokacin da ya kamata a yadda ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda yayi.
Sai ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Kadami Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zuwar muku duk ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare. Rabin Jikina.